Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ƴan uwa waɗanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka na Buwaya Alƙur'ani mai girma. Ina muku barka da lale a dawowa hutun rabin lokaci inda muke tattaunawa akan abin da shahi ijazul Qur'an kuma ijazul bayani, inda malam ke mana magana akan fasaha da balaga. A shirin da ya gabata mun ƙara magana akan fasaha, yau kuma shirinmu na yau na magana akan balaga da kuma nau'ukanta, inda malam ya faɗa mana cewa ita balaga ta kasu, malamai na kasata zuwa nau'uka guda uku, kuma ya kawo mana nau'i na farko wanda shine yake mana bayani, sai lokaci ya zo na zuwa hutun rabin lokaci, amma yanzu ga mun dawo. Don haka za mu ba malam dama ya ɗaura domin ci gaba da abin da malam ke mana bayani na isti'ara da kuma nau'uka na ita balaga kenta. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malam, bismillah.
To abin da ya shafi isti'ara kenan. Da haka kenan kaga ita isti'ara ɓangare ne na tashbihi.
Na.
Kaman tashbihi yake, domin tashbihi ne ma.
Na.
To amma sai aka cire abin da zai nuna maka tashbihi, sai aka mai da shi kaman abu ne gaba ɗaya haka yake.
Sure.
An gane al'a'ama wal basir, amma daga ji saboda dama ka riga ka saba da tashbihi, kuma wato yana nuna maka cewa kamannin ya kai makura ta inda har ana iya ɗebe maka ma cewa sun yi kama, kaman ɗaya ne kawai.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga ma'ana kamannin mumini ko imani da haske, wannan kamannin ya kai makura da har ana iya da an ga imani a ce ga haske.
Mm. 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 Na'am.
Hakanan kamannin kafirci da ja da duhu ya kai makura ta inda da an ga kafirci an ga duhu.
Mm. Mm. Na san duhu ne. Mm.
To wannan duk yana daga cikin hikima ta wannan.
Na'am.
Wani sa'in kuma akan kawo shi bayanin shi ilmul bayan ɗin, maimakon bayanin ya taho ko ta hanyar tashbihi ko ta hanyar isti'ara, sai ya zo ta hanyar kinaya.
Na'am. Na'am. Mm.
Kaga kinaya abu wanda yake ake rufe wani abu.
Na'am.
Wani abu akan kawo shi a rufe saboda hikima.
Na'am.
An gane daga cikin hikima kamar yadda Allah yake cewa aula mastumun nisa.
Mm. Mm.
Haka nan ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna.
Tamassuhun. Mm.
Kaga irin wannan tamassuhunna da lamastum, Malam Abdullahi dan Abbas yake cewa duk inda kuka irin wannan to Allah yana nufin jima'i.
Mm.
To amma kaga Allah ta'ala sai yana rufewa kinaya, sai yana rufe, ya ce annallaha hayyun, Allah ta'ala mai kunya ne.
Na'am. Kinaya. Mm. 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 Mm.
Ba haka ba abu ba ne mai wannan kaji an fito an ce ai kaza abin da ya shafi jima'i abu ne wanda yake ake yi, abu ne wanda yake yana buƙatar sirri, sannan abu ne wanda yake yana buƙatar abu ne dai na sirri, ba abu ne da za a dinga fitowa ana faɗan abin da ya shafe shi ƙarara.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To kaga hikima ta Allah. Shi ne Abdullahi ɗan Abbas yake cewa duk inda ga Allah ya ce aula mastumun nisa ko kuka shafi mata, ya ce yana nufin wannan jima'i.
Mm. Mm. Na'am.
Hakan wani gurin yana cewa huwallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan.
Mm. Hamalatu. Mm.
Kaga ne ya ce falamma taghashaha, yayin da ya lulluɓe ta.
Mm.
Kaga wannan lulluɓe ta yana nufin jima'i. To amma ga hikima ta Allah sai yana kawo abin cikin hikima da kuma cikin sirrantawa, domin abu ne wanda ya shafi sirrantawa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Sir. Na'am.
To kaga duk waɗannan kinaya ne da Alƙur'ani yake ɗauke da. Kaga wannan zai nuna maka irin halin da muke rayuwa yanzu.
Mm.
Sai ga yanzu a cikin sauƙi mutum ya tura harkar tsiraici, musamman mace.
Mm. Ƙwarai.
Mata wasu maza na yaudarar su, in hira ta yi daɗi da miji da ba saurayi da yarinya, sai ya nuna cewa ai soyayya bata kai ba, sai ta tura mishi hotonta a cikin na tsiraici, sai ta ɗau hoto a cikin tsiraici ta tura masa, da ya gani shi kuma sai ta yaɗa.
Mm. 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 Wani ƙwarai ko wani part na jikinta ƙwarai kuwa. Subhanallah. Mm.
Koko da ya samu hoton nan shi ya riga ya samu makami.
Ƙwarai.
Duk abin da yake so zai ce ta yi, in ba ta yi ba zai tura ga shi ga intanet.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Don haka ita kuwa mun kar a tura wannan sirri nata, ta gwammace duk abin da yake so.
Mm. Duk abin da yake so.
Kaga daga nan ya riga ya gama da ita, kuma ya riga ya mallake ta, sai abin da yake so. To da haka kaga duk waɗannan abubuwa da Allah ta'ala shi ya halicce mu, kuma shi ya rakkaba mana waɗannan sha'awa.
Subhanallah. Mm. Ya ɓoye. Mm.
Ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, shi ya rakkaba mana waɗannan sha'awa, ya mai da wannan abin sirri.
Mm. Bishawati. Mm.
Ya za a yi mu zo abin da yake sirri mu zo muna yaɗa shi, muna yaɗa shi.
Mm. Mazan ka bayyana shi. Ƙwarai kuwa.
Kaga wani sa'in za ka yi ba da nufin ka yaɗa shi ba, amma yanayin abubuwan da muka rakkaba, ka rakkaba kyamarori, ka ɗauki abu, wataƙila ka ɗauke shi saboda wata manufa, to amma baka san inda abin zai kai ba, da ka riga ka sa shi a nan, to fa ka riga ka yi wa kanka wani trap ta inda shaiɗan zai shiga a nan ya yi ƙoƙari ya ga cewa wannan abin da kake gudu ya riga ya.
Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Kaga duk wanda ya gani kana da naka kamishin, duk wanda abin nan ya isa gare shi, in kana da hanyar yaɗuwar wannan abu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Alhalin kaga Allah yana cewa innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah.
Mm. Na'am. Duniya wal akhirah. Mm.
Duk waɗanda ke so kawai ka ji kana so a ce alfasha ta yaɗu ga muminai, a ce wancan mumina ce an yaɗa ta ga alfasha ta yaɗu gare ta, wannan mumini ne alfasha ya yaɗu gare shi, kana son haka.
Mm. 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 Mm.
Allah ya ce mai son haka kawai yana da azaba mai raɗaɗi A duniya da lahira.
Subhanallah.
To ya kake zato ga wanda ke aikatawa ma mubasharatan, ba wai kawai so ba, aikatawa yake, shi ke yaɗa alfashan a intanet, ya ɗauka ya yaɗa nan, ya yaɗa can, ya yaɗa nan.
Mm. Ba ma so ba. Mm. Subhanallah. Mm.
Kaga min babu aula.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ya ja mu wannan shine irin kinaya na Alƙur'ani.
Mm. Na'am.
Kaga kinaya na Alƙur'ani ya nuna cewa daga cikin abin da Allah ke rufawa shine abin da ya shafi yawwa saduwa.
Mm. Saduwa.
Abu ne wanda yake da sirri, to ya kamata a ce mutum yana da sirrantar.
Mm. Na'am.
Haka nan aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga jaa ahadun minkum min al-gha'it.
Mm.
Kaga ga'it shine ake amfani da shi bayan gida, mutum ya je yayi kashi.
Mm. Mm.
Ka gani alhalin asalin kashi ba kalmarsa bace ga'it.
Ga'ib. Mm.
Ga'it asali wuri ne mutma'in, nutsatsen guri wanda yake ba hayaniya, kuma guri wanda yake ya ɗan yi kwari haka, to shi ake kira ga'it.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To zamantowar wannan wuri ake nufi yayin biyan buƙata, duk wanda zai biya buƙatarsa sai tafi irin wannan wuri ya samu.
Mm. Na'am.
To sai ana kiran biyan buƙatan da wannan suna. Kaga kinaya, kaga ba shi ake nufi ba, ba ana nufin gurin ba, ana nufin yin kashi.
Mm. Na'am.
To amma saboda kalmar ce ba ta da wannan, ba kalma ba ce ta a daɗin faɗa, to yawwa dinga fa sai Allah ya ce uja ahadun minkum minal ghaib, kaga an yi kinaya ga abin da ya shafi bayan gida.
Na'am. Ai a zanka faɗi. Ƙwarai kuwa. Ga'ib. Mm. Na'am. Mm.
To haka duk ire-iren waɗannan abubuwa ne na kinayat wanda Alƙur'ani ke yin kinaya gare su.
Na'am. Na'am.
Shi yasa kaga Allah ta'ala da hikimarsa irin waɗannan abubuwan da suka cancanci kinaya ɗin na haƙiƙa su Allah ke yi wa kinaya.
Na'am. Na'am.
Akwai wasu abubuwa wanda su ɓoye su ba wani hikima a ciki, bal bayyana su ma ke da hikima.
Na'am. Mm.
Kamar yadda lokacin da Allah ya buga misali na wannan, ya buga misali ga gizo-gizo, inda yake cewa ya ayyuhan nasu duriba masalan fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba.
Mm. Mm. Mm.
Kaga nan buga misali da ƙuda.
Na'am.
Haka ne yake cewa masal wane ne innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, shi ne ko?
Mm.
Haka nan a wata Allah yake ba mu labari ya ce kamasalil ankabuti ittakhadhat baita.
Mm.
An gane ko yake cewa kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun.
Labatul Ankabut. Na'am.
Inda yake cewa wannan Allah ke buga mana misali da abin da ya shafi gizo-gizo.
Mm.
Kaga nan Allah ya buga misali da gizo-gizo. Haka nan wata Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha.
Mm. Mafhum. Mm.
To da haka wannan lokacin da Allah ya buga misalai da irin waɗannan abubuwa, sai mushrikai suke cewa za a ce littafi na Allah na Ubangiji ana jin ambatan gizo-gizo a ciki da Ankabut, gizo-gizo, ga sauro, ga ƙuda.
Mm. Mm. Ankabut ga sauro.
Ai ya kamata a ce littafin Allah ya zamana ya wuce ambatan waɗannan abubuwa.
Mm.
Sai Allah ya ce da su ai Allah bai jin kunya ya buga misali matuƙar akwai hikima a ciki.
Mm.
Kaga mahallin shahid a nan Allah ya ɓoye ambatan abin da ya shafi jima'i da abin da ya shafi bayan gida, a ce kayi kashi ko ɗayan ku ya je yayi kashi.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai ko.
Kaga kalmar ba ta da daɗin ji. To kaga nan sai Allah ya musu kinaya.
Mm. Mm.
Amma abin da ya shafi buga misali da ɗaukan darasi, Allah ya ce to bai jin kunya ya buga misali.
Mm. Mm. Ya buga misali ƙwarai kuwa.
Shi yasa Allah ya buga misali da ƙuda, Allah ya buga misali da gizo-gizo.
Na'am. Mm.
An gane ko ya ce kamar misalin ankabuti ittakhadhat baita, kamar misalin gizo-gizo da ta riƙi gida, wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut.
Na'am. Mm. Labait.
Mafi raunin gida shine gidan Ankabut. Haka nan mafi raunin aiki da ibada shine aikin da kafirai ke aikata.
Mm. Mm. Mm.
To da haka mahallin shahid dai Allah ta'ala yana buga kinaya.
Na'am.
Kinayan nan kuma tana ba da ma'ana mai kyau, inda take da ma'ana Allah zai buga wannan, inda ma'anarta abin da yake ɓoyayyen abu ne ba buƙatar bayyana shi.
Mm. Mm. Mm.
To kaga Allah bai bayyana irin waɗannan abu kamar bayan gida da jima'i.
Na'am.
Amma abin da yake akwai darasi a ciki kamar buga misali.
Mm.
Kaga za mu zo kan buga misali, yana daga cikin nau'i babba na gurin kusantar da na balaga.
Na balaga. Mm.
Kaga mun buga tashbihi, kaga shi ma buga misali tamkar tashbihi yake.
Na'am. Mm. Na'am.
Allah zai buga misalin kaza ya kawo muku misali ce ga kaza ga kaza.
Mm.
To da haka mahallin shahid dai akwai kinayat da dama a cikin Alƙur'ani, wanda wannan kinaya tana ba da ma'ana.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ita ma kamar yadda kaga isti'ara take ba da ma'ana a ɓoye, haka nan kinaya.
Mm. Mm.
Sannan ita kuma kinaya tana da alaƙa da sanin mashigar harshe.
Na'am.
Idan ba ka san mashigar harshe ba, wata kinayar sai ai baka san me ake nufi ba.
Mm. Na'am.
Ka gane idan kai ka riga ka san cewa a harshen Larabci dai in an ce lamasa taɓawa, masa shafa, amma baka da masaniyar cewa ana amfani da ita ga abin da ya shafi jima'i, to kaga nan sai mutum ya shiga cikin ruɗani.
Mm. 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 Masa akan jima'i. Mm. Ƙwarai ko.
To shi yasa kaga sanin mashigar lugha yana da matuƙar muhimmanci wurin waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am.
To duk wannan kenan daga cikin babi na ilmul bayan.
Mm.
Ilmul bayan yana da faɗi.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da suka shafe shi wanda ɗan bayani haka bai iya yiwuwa mu gangame su, sai dai a ɗan taɓa a dai kai ƙara gaba.
Eh, ƙwarai kuwa sai dai a ɗan taɓa ƙwarai kuwa sai.
Hakan daga cikin muhimmin abin da ke zuwa ga shi ilmul Na kusantar da magana shine wannan tamsil.
Na'am.
Kaga buga misali wanda ke da alaka da tashbihi.
Na'am. Na'am.
Ka gani Allah ya ce masalu kaza ka masali kaza.
Mm.
Misalin kaza kaza, za ga Allah ya yawaita, har malamai da dama sun yi rubutu akan amsalul Qur'an.
Mm.
Za ga wani ya kawai amsalin Qur'an, irin misalai da Alqur'ani ya bayar, da irin darussa da waɗannan misalai suke bayarwa, da ma irin surar yadda Alqur'ani yake kawo misali.
Masha Allah. Mm.
Wannan abin ban mamaki.
Mm.
In ka duba misalin da Allah ya bayar a nan na suratul Tauba, wanda na ji mun kawo misalin shi a darasin da ya gabata, inda Allah yake cewa kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwala.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kaga Allah zai buga misali daga nan sai ya ce misalin ku yayi daidai misalin waɗanda suka gabace ku.
Mm. Mm. Mm.
Ka kun yi kama da su ta gurin me?
Mm.
To ga bayanin nan Allah zai kawo shi daki daki inda kamacin ya taho.
Na'am. Mm. Inda kamanceceniya ta yi.
Na farko dai sun ɗara muku da waɗannan abubuwa guda biyu.
Na'am. Mm.
Kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada.
Mm.
Sun fi ku ƙarfi na jiki, sun fi ku ƙarfi na iko, kuma aksara amwalan sun fi ku yawan dukiya, kuma sun fi ku aulada yawan da 'ya'ya.
Mm. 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 'Ya'ya. Mm.
Kaga nan sun ɗara ku ana.
Na'am.
Kuna da 'ya'ya, suna da 'ya'ya.
Mm.
Kuna da dukiya, suna da dukiya.
Kuna da ƙarfi amma dai sun ɗara ku.
Kuna da ƙarfi, suna da ƙarfi, amma nasu ya ɗara ku. Kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada.
Mm. Mm. Na'am.
Fastamta'u bi khalaqihim, kaga yadda kamar ya suka ji daɗi da rabansu.
Mm. Na'am.
Khalaq shine rabo.
Mm. Na'am.
Fastamtatum bi khalaqikum, kuma kuka ji daɗi da rabonku na duniya.
Mm. Da naku rabon ku.
Kaga kun ji daɗi da rabonku, sun ji daɗi da rabansu.
Mm. Na'am.
Kama stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yanda su ma suka ɗanɗana suka ji daɗin rabonsu, kuma kun ji daɗin rabonku.
Mm. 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 Mm.
Kaga wannan me yasa aka ce kamastamta alladhina min qablikum bi khalaqihim?
Na'am.
Ma'ana irin yanda kuka ji daɗi da rayuwarku da dukiya da menene da holewarku ta duniya, su ma sun yi.
Mm. Mm. Na'am.
Can da ya ce fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum.
Mm. Mm.
Kaga inda an tsaya a nan ba kwa fahimta cewa irin yanda kuka ji daɗin nan haka su ma suka ji.
Mm. Mm.
Inda cewa kai kawai sun ji daɗi da rayuwar nasu rabo, kuma kun ji daɗi da naku rabo.
Mm.
To amma sai aka ce jin daɗin da kuka yi wa naku rabo yayi daidai da jin daɗin da suka yi wa nasu rabo.
Ƙwarai ku. Irin haka suke irin nasu ƙwarai kuwa. Mm.
Wa khudtum kallazi khadu, kuma kuka kutsa irin kutsa wanda suka yi.
Mm. Na'am. Mm.
Kun kutsa, sun kutsa, sun kutsa, sun ƙaryata ayoyin Allah, kuma kun kutsa kun ƙaryata ayoyin Allah.
Mm. Kuma kun kutsa. Na'am.
Kaga nan kun yi daidai.
Na'am.
Me ke nuna hikimar in kun yi daidai ga abu?
Mm.
Hikimar shine in kun yi daidai ga abu to uquba ta zama daidai. Idan aka ce duk wanda ya aikata kaza yana da sakamako iri kaza, to ya kamata in wannan yayi a masa, wancan shi ma yayi irin wannan abin a masa.
Mm. Mm.
Idan aka ce duk wanda ya aikata abu kaza zai ɗanɗana kuɗa iri kaza, idan wannan yayi ya ɗanɗana, to wancan in yayi shi ma kaga ya ɗanɗana kuɗa.
Na'am. Mm. Na'am. Ƙwarai kuwa.
To shine kaga tunda kun yi daidai kenan, kaga ku irin abin da suka samu, irin sakamakon da ya same su, kaga kenan kuna daidai da ya same ku, saboda ku yi daidai.
Mm. Mm. Shi ma za ku samu. Ƙwarai kuwa.
Shine fa khuttum kallazi khadu.
Mm. Mm.
Sai Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah.
Mm.
To waɗancan su ne waɗanda ayyukansu suka zube suka lalace a duniya da lahira.
Mm. Kuma kun ga naku alamu suna kan hanya. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, wa ulaika humul khasirun, kuma su ne waɗanda suka yi asara.
Mm. Mm.
Kenan kun ga kuma kuna da asara.
Ƙwarai.
Sannan waɗancan mutane da Allah ta'ala ya rusa su, ya halaka su, ya halaka su a halin da sun fi ku ƙarfi, tunda ya ce kanu ashadda minkum quwwatan.
Mm. Mm.
Idan da ƙarfinsu da komai Allah ya iya halaka su, kaga kenan ku ba za ku gagare shi wurin halaka ku ba.
Ƙwarai kuwa.
Idan da dukiyarsu da 'ya'yansu da abin da zai iya tsare musu duk wani bala'i, domin dukiya da su ake tsare abubuwa da dama.
Mm.
Idan kana da dukiya kana iya tsare wa kanka abubuwa da dama.
Na'am.
To ya zama da dukiyar bai hana su tsare ma kansu hukubar Allah ba.
Mm. Mm.
Kenan ku da ba kai su ba, min babu aula ku kasa tsare ma kanku.
Ƙwarai kuwa.
Haka nan suna da 'ya'ya wanda ke iya tsare musu duk wani abu da ke iya zuwa musu.
Mm.
'Ya'yan nan ba su iya tsare musu ba, to ku da ba ku kai su 'ya'ya ba, kaga min babu aula.
Mm. Na'am.
To kaga irin waɗannan buga misalai zaka same su da yawa a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Misalul ladina kafaru bi rabbihim a'malun karamad, an gane ko, da sauransu.
Na'am.
Masalul kaza, za ga Allah ya buga misalin kaza, masalun kaza, masalul ladhi istawqada nara, an gane ko, fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku ya hada.
Mm. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran. Mm. Mm. Tahmil alayhi yasir. Mm.
Babu labarin wani bawan Allah wanda ya ce watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha.
Na'am. Fansa.
Ka ba su labarin wanda muka bashi ayoyinmu sai ya cire daga cikinta.
Mm.
Kaga insila kaman fiɗa, yanda ka san a feɗe abu shine insila.
Mm. Mm.
To ma'ana sai ya fita daga cikin ayoyin nan kamar yanda ka san in an feɗe rago yake fita daga fatarsa, to haka shi ma ya fice daga ilimin da Allah ya bashi.
Mm. Mm.
Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi. Fa kana min al-ghawin, sai kasance daga cikin batattu.
Mm.
Allah ya ce walau shi ina da mun so la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka shi da, saboda ilimi ne.
Mm.
Ilimi shine abin ɗaukaka duniya da lahira.
Na'am.
To Allah ya bashi ilimin, da Allah ya so da ɗaukaka shi da ilimi, amma walakinahu akhlada ila al-ard, amma shi sai ya karkata zuwa ƙasa.
Mm. Da ilimi. Mm. Mm. Mm.
Wattaba hawahu, sai ya bi son zuciyar shi.
Mm.
Kaga wannan kafin aje ko ina nuna mana cewa daga cikin abin da ke sa ko da mutum yana da ilimi ya halaka, bin son zuciya.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ya ce wattaba hawahu, kenan idan ba za ka bi son zuciyarka ba, in ka bar wa ilimi dama yayi aikinsa, abin da ilimin nan ya nuna kai aiki da shi, to kaga ba za a bace ba.
Mm. Mm. Mm.
To amma duk lokacin da ka nuna kai kana da naka interest, ilimin nan in ilimi yayi nan kai kayi gefe, kuma kana so sai naka nan yayi, to ana ake samun matsala.
Na'am. Mm. Kai ka yi gefe. Mm.
To shi ma kaga wannan bawan Allah daga cikin abin da ya kai shi ga haka, wattaba hawahu.
Subhanallah. Mm. Na'am.
An gane ko? Sai ya bi son zuciyar shi.
Mm. Mm.
Sai Allah ya ce fa kana min al-ghawin ko walakin akhara al fa mathaluhu kamathalil kalbi.
Mm. Mm. Kamathali kalbi.
Kaga Allah ya buga masa, ya ce misalin sa kaman kare, in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas.
Mm. Mm.
Kaga ko ka ta san makare zai haushi, ko ka ƙyale shi zai haushi, wani ya riga ya bace.
Mm.
Haka ko ka yi masa wani dabara ko kar ka masa wata dabara, shikenan ya riga ya bi son zuciyarsa ya halaka.
Mm. Mm.
To kaga waɗannan misalai. To ire-iren waɗannan misalai Allah na buga su da yawa cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Kuma maƙasudi shine mu ɗauki darasin da ke ciki.
Mm.
Ɗaukan darasi da ke ciki shine maƙasudi. Ba kawai mu buga misali Allah ya ce wane yayi kama da kaza, ai Allah ya ce wane misalinsa misalin kaza, wane misalinsa, a'a, ɗaukan darasi.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Sai sa ga suratul Hashr Allah yake gaya mana maƙasudin buga misali.
Mm.
Yace law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Mm. Mm.
Yace wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkarun.
Mm. La'allahum yatafakkarun. Mm.
Waɗannan su ne misalai da muke buga wa mutane domin su ɗauki darasi.
Na'am. Na'am.
Haka na waccan aya ta Ankabut da Allah ya ce kamar salil Ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaytul Ankabut law kanu ya'lamun.
Mm. Mm.
Sai ya ce inna Allaha ya'lamu ma yad'una min duni, a wata qira'a inna Allaha ya'lamu ma tad'una min duni min shay wa huwa al-azizul Hakim.
Na'am.
Sai ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun.
Na'am.
Waɗancan misalai ne muke buga su ga mutane, ba mai hankaltar su sai wanda yake mai hankali.
Mm. Mm. Mm.
Da haka mai hankaltar waɗannan ayoyi shine wanda ke sanya hankali ya yi la'akari.
Mm.
Da haka duk lokacin da aka buga misali, to ka sa hankali ka yi nazari cikin wannan misalin.
Mm. Mm. Me yasa aka buga misali?
Me yasa aka buga misalin?
Mm.
Kuma mai misalin yake faɗi? Cikin abin da yake faɗi za ka zaƙulo abubuwa da dama.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ka ga misalin da aka buga na wannan bawan Allah, kaga ka zaƙulo abubuwa da dama daga ciki.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Daga ciki shine son zuciya yana kai mutum ya ɓace ko da yana da ilimi.
Mm. Mm. Na'am.
Domin ilimi shine dama makami da za ka kau da kanka daga ɓata.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To da zarar an ce ga ilimi, to kaga babban hanya ta cewa mutum ya kau da kanshi daga ɓata ta samu.
Mm. Mm.
Kamar a ce dukiya ce da talauci.
Mm.
Kaga ba abin da yake maganin talauci shi da dukiya. To a ce ga dukiya kuma duk da dukiya mutum ya talauce, kaga akwai matsala.
Dukiya, ƙwarai kuwa. Mm. Kaga an samu matsala ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko a ce ga wuta tana ci, me ke kashe wuta?
Babba. Mm.
Ruwa.
Ruwa. Mm.
A ce to ga wuta na ci kuma ga ruwa ya samu, kuma ga ruwan nan kuma amma wutar tana ci, kaga nan akwai matsala.
Mm. Mm.
To wannan shine.
Mm.
To don haka duk da aka ce ga ilimi kuma ga ilimin nan kuma ilimin bai aiki ba, to kaga nan babban matsala ta zo.
Mm.
In ilimin bai aiki ba, kaga ba abin da zai aiki.
Na'am. Mm.
Kaman kuɗi ne, a ce kuɗi ga dukiya ga komai amma bata raba mutum da talauci ba, kaga kenan ba abin da zai raba shi da talauci.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa.
To haka nan shi ma nan ga ilimi ga ɓata.
Mm.
To kaga ilimi ga ɓata, me kai shi ga ɓata?
Mm.
Son zuciya.
Na'am.
To da haka duk inda Allah ta'ala ya buga mana waɗannan misalai, za mu ga cewa akwai hikimomi a ciki. To waɗannan duk suna da ƙarƙashin ilmul bayan.
Mm. Na'am.
Sai ilimin da ke biye da shi shine ilmul ma'ani.
Na'am.
Malaman wannan suna buga mu kawo shi na biyu, ilmul ma'ani, wanda ke tafiya ga ma'ana, ya aka ma'anar ya ta iso, wacce irin hanya aka bi gurin isar da wannan ma'ana.
Mm. Na'am.
Akwai ma'ana da ake kawo ta ta gurin taƙaita abu, a ce babu kaza sai wani, kaman ƙasar.
Na'am.
An gane ko?
Mm.
Kamar inda Allah ke cewa la ilaha illallah.
Mm.
Kaga an taƙaita babu an bauta da gaskiya sai Allah.
Mm.
Ko innamallahu ilahun wahid.
Mm.
Innamallahu ilahun wahid.
Na'am.
Innama anta naziru wa ma Muhammadun illa rasul.
Mm. Illa rasul. Mm.
Kaga duk waɗannan takaitawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne shi manzon Allah.
Mm.
Me ake nufi da wannan? Kaga nuna mana cewa duk masu ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne, ko yana da wata siffa daga cikin siffa ta Allah.
Mm. Wani halitta ne ƙwarai kuwa. Mm. Siffofin Allah. Mm.
Shi yasa kaga Allah ya buga wannan, ya kawo saukar da wannan ayar.
Mm.
Ta sauka ne a lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Kuma a yaƙin Uhud ne aka dinga yaɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. An kashe shi. Mm.
To wasu ke to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi, to me amfani yaƙin da muke?
Mm.
To shine Allah ya nuna musu cewa yaƙin da suke dama dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba, kuma ibada da suke dan Allah suke, shi ko Allah rayayye ne bai mutuwa.
Mm. Mm. Mm.
Sai Allah ya ce ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a.
Mm. Qad khalat min Mm. Aw. Mm. Walan yadurra Allah shay'a. Mm.
A gani to da haka kenan kaga ya taƙaita mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne face manzon Allah, ma'ana bai da wata siffa daga cikin siffofin Allah.
Na'am. Kafin Allah. Mm.
A gani haka nan Allah ya ce innamallahu ilahun wahid, kawai Allah Ubangiji ne guda.
Mm. Mm.
Kaga wannan bai da wani abokin tarayya, babu wani mahaluki da ke da wata siffa irin siffar Allah.
Na'am. Na'am.
Allah shi kadai ne Allah, shi kadai ne abin bauta, shi kadai ne wanda ya siffanta da siffofinsa.
Mm. Mm.
Babu mai ilimi irin na Allah, babu mai kudura irin ta Allah, babu mai ji irin na Allah, babu mai gani irin na Allah.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Haka nan innamallahu ilahun wahidun, Ubangiji guda ne.
Na'am. Mm.
Kaga masu cewa akwai wanda ke da siffa irin ta Allah, kaga wannan ayat ta kore saboda ta takaita.
Mm. Na'am.
Haka nan masu cewa Allah na da ɗa, kaga ya ce innamallahu ilahun wahidun.
Mm. Mm.
To duk irin waɗannan suna nuna maka cewa ƙasar yana daga cikin hanya ta balaghi da ake amfani da ita.
Mm. Na'am. Mm.
Hakan daga cikin mawadi'in ilmul ma'ani akwai abin da ke bayanin lura da yanayin wanda kake wa magana.
Na'am. Mm. Na'am.
Akwai lokacin da magana tana buƙatar ƙarfafawa, akwai lokacin da magana ba ta da buƙatar ƙarfafawa.
Mm. Na'am.
A farkon labari lokacin da zaka ba mutum labari to bai buƙatar ka ƙarfafa masa zance.
Mm. Mhm.
Ina so in baka labarin cewa misali ai na samu labarin shugaban ƙasa zai zo garin nan gobe.
Mm.
Ka kai baka da wannan labari kwata-kwata, ni na samu labarin, zan isar maka da labarin.
Mm. Na'am. Mm.
Ban buƙatar sai na ce maka na rantse maka da Allahn da babu abin bauta da gaskiya sai shi, na ji labarin shugaban ƙasa zai zo gobe.
Na ji labarin.
Kaga babu wani makasudi.
Ƙwarai kuwa.
To amma in na ce maka daga farko irin wannan iyaka in ce da kai shugaban ƙasa na tafa gobe, kaga ka gamsu shikenan.
Mm. Mm.
Kai ko gamsuwarka da maganar da gaskata ta ya dangana ga yanda ka sani.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan ka sani cewa mai gaskiya ne ni kuma na gaya maka magana baka da matsala, zaka gamsu, zaka gaskata.
Mm. Ƙwarai kuwa. Eh. Mm.
Amma idan dama kana dan ɗari ɗari da ni, watakila gona ta baka labari ka gaba daidai ba, to kaga sai ka ce to ai ya da gaske ne ko kana da tabbaci?
Eh.
Saboda kare da wani samu matsala.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To kaga aka sami irin wannan, to kaga nan na buƙatar ce a tabbas ai na rantse maka da Allah zai zo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To kaga nan ka samu tabbaci.
Na'am.
Idan ka dan samu shakku to kaga sai ka samu tabbaci.
Mm. Na'am.
Kaga akwai daga cikin magana irin wannan ta ban mamaki malam, daga cikin maganganun sahabbai, sabon manzon Allah radiyallahu anhu.
Sahabbai. Na'am.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake ba da labari a wani hadisi ingantacce, ya ce in ma na ji hadisi da kunne na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to zan yi aiki da shi.
Na'am. Mm. Alaihi wasallam. Mm.
Amma duk lokacin da wani ya ce da ni ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sai na ce ya rantse.
Mm. To.
Ya ce duk wanda ya ce da ni ya na ji manzon Allah ya ce kaza, sai na ce ya rantse.
Mm. Mm.
Kaga ba dan yana tuhumar su ba, amma dan ya daɗa ƙara mai ƙarfafawa.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙarfi ƙwarai kuwa.
Ka san abin mamaki, sai ya ce illa Abubakar. Ya ce sai Abubakar shi kaɗai shi ne ya ban labari kuma wa sadaka Abubakar.
Allahu akbar. Mm.
Kaga kenan labari yana karɓuwa ya inganci dangane da wanda ya faɗe shi.
Daga wanda ke faɗe shi ƙwarai kuwa.
Ya ce kowa ya gaya min hadisi ya ce ya ji manzon Allah ya ce, zan ce to rantse.
Mm.
Idan ya rantse sai in karɓa.
Mm.
Ya ce amma sai dai Abubakar ya ban labari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza a sallah kuma na karɓa na yi kuma sadaka Abubakar.
Subhanallah. Mm. Mm.
To kaga yana nuna maka wannan. To da haka kenan kaga wannan farkon labari baka buƙatar ƙarfi.
Mm. Mm.
Amma lokacin da ka ɗan shiga wani ɗan shakku ko kaga akwai buƙata ko kai da kanka ka lura ka faɗi maganan nan ba a gamsu ba, ko ka lura cewa mutanen nan kaman suna maka wani kallo kallo ganin cewa kaman ba mu yarda da kai ba, to kaga a nan sai ka ƙarfafa zance.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma idan kana zance lafiya lau to baka buƙatar ƙarfafawa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan na daga cikin salo na balaga.
Mm. Amma dai malam wannan asar na Aliyu ibn Abi Talib akwai ban mamaki ga mutane ƙwarai kuwa.
Irin wannan eh yana da ban mamaki, wallahi hadisi ne mai ban mamaki.
Ƙwarai kuwa malam.
Yace duk wanda ya gaya mashi sai ya sa ya rantse.
To ina masu ganin cewa tsakanin Aliyu da ƙwarai kuwa.
To ka gani ba sai wai tsakanin sa Allah ya Abubakar, ka duba gani, ya ce kowaye ya gaya masa hadisi sai ya ce ba, amma sai Abubakar, in Abubakar ya gaya masa ya ce sadaka Abubakar, bai buƙaci sai ya rantse ba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Subhanallah.
Shi kadai ne ya gaya masa hadisi ya ce bai buƙaci sai ya rantse ba, saboda ya tabbatar da mai gaskiya ne.
Saboda ya tabbatar da mai gaskiya ne. Mm.
Ka gani kuma Abubakar kaga dole zan mai gaskiya, saboda manzo Allah masa laƙabi da As-Siddiq.
Ƙwarai kuwa. Mm.
A lokacin da aka yi ƙadiyar Isra, kaga lokacin da aka zo ake cewa manzo Allah yake ba da labarin Isra, ai kaga mutanen Makka ci suka yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to yanzu abin da suke so ma in ya kira mutane ya iya gaya masa abin.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Suka tafi cikin mutane suna cewa ai ku zo da kanku yanzu za ku karyata shi.
Na'am.
Suka zo gurin Abubakar, kai da kanka za ka ta sahibinka, kaji abin da yake cewa.
Mm.
Ya ce shi tambaya ɗaya ya faɗa, ya ce in kana ƙala faƙad sadaka.
Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar.
To kaga wannan duk yana nuna mana muhimmancin wannan.
Mm.
Da haka duk wani abu da kake ga ake kawa game da sahabbai, wannan duk ƙarya ce.
Mm. Duk ƙarya ce malam, wallahi duk ƙarya ce.
Mutane suka gashi abin yana bayyanuwa a yanzu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani cewa dama makasudi shi musuluncin ne ake hari, an haɗa baki da wasu, an da kafirai da Yahudawa da waye, za ga yanzu duk da su ake wannan abin, duk su suke mara abin baya a tafi, ya fito ƙarare yanzu.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Da Yahudawa, ƙwarai kuwa. Mm. Da abin ya fito ƙarara.
Dama duk abin da ake ba daidai ba sai Allah ya bari.
Ƙwarai kuwa.
Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
Hatta ya mi.
Kaga sai Allah ya bambance, ya tantance.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu gashi ne yana bayyanuwa, yana bayyanuwa su ke tsayuwa kan addini, su ke san Allah da manzansa, su ke riko da abin da Allah ya ce, su waye masu ka tsayi kan tauhidi ma.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Mm. Na'am.
Idan aka ce tauhidi kansa ya samu matsala, ai babu addini.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
A ce tauhidi baka san ka kira Allah ba, baka san ka kira Allah shi kadai ba, ko in mata bala'i ne kake ga yake tafe, baka san ka kira Allah ba sai dai ka kira wani.
Shi kaɗai. Mm. Mm.
Kaga tun daga nan ka san addini an riga an rusa shi, an sare masa kafa gaba ɗaya, bai tsayuwa da kafafuwansa.
An samu matsala. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan na daga ciki.
Mm. To akramakallah, ga mun ɗauko bayani mai daɗi, amma kuma lokacin da bai jira sai dai a jira shi.
Allah ya buga. Okay. Eh.
Yana so ya ce muna sai dai mu yi haƙuri a wani lokaci. Insha Allahu idan kuka yi haƙuri kuka kasance da mu a wani sati mai zuwa a shiri na gaba, malam zai ci gaba da bayani akan nau'uka na balaga, inda ya riga ya mana magana akan nau'i na farko, mun shiga kuma nau'i na biyu akan nau'i na bayani ko kuma ma'ana, wanda malam ya mana cikakken bayani game da ita wannan ma'ana me take nufi da sauran abubuwan da ya ba mu misali na Alƙur'ani mai girma da kuma irin da Ƙur'ani ke zuwa, wanda wannan Ƙur'ani mun tabbatar da cewa lalle cike yake da balaga. Wayannan maganganu na malam suna sa mu ƙara imani da Alƙur'ani mai girma, mu tabbatar da cewa lalle abin saukaswa ne daga wurin Allah subhanahu wataala, sannan kuma mu'izza ce ta wannan al'umma tun daga farkon saukar shi har zuwa yau, ba wanda ya iya suwa da irinsa, kuma ba za a taɓa samun wanda zai zo a irinsa ba. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya sawo mu cikin al'umma wannan Alƙur'ani mai girma, kuma ya ƙara ba mu imani da shi akan biyarsa da kuma karanta shi da kuma ya masa da'a da kuma zamowa cikin masu shi a ranar alkiyama. Ni Muhammad Siraj Abubakar da na gabatar muku da wannan shiri tare da babban malamin Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, muke cewa da ku kasance da mu a cikin wani shiri na gaba na Buwayar Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.